Islami. Sannan wajen ƙarni ya kai kusan na shida kenan. To daga nan ilimi ya ta ci gaba ta wajen karama na waliyai. Daga nan sai ainihin manyan waliyai suka zama bayyana, saboda abu ya yi nisa, an rabu da sahabbai, an rabu da tabi'u tabi'ina, an samu fatara. So sai Allah ya ta turo manyan waliyai, ya turo Sidi Abdulkadir Jilani. Sidi Abdulkadir Jilani wata rana ya yi sallan Juma'a, ya dawo gida ya zauna, sai ya kada kafafuwan sai kai, na gode wa Allah, yau dukkan waliyin Allah yana ƙarƙashin kafata, dukkan waliyin Allah yana ƙarƙashin kafata yau. To sai ya zama kamar gidan rediyo, duk inda wani wali yake a duniya sai da ya sun koyar da kansa da yi wannan magana. Daga nan sai aka samu islamul imani. Daga nan sai aka sake ci gaba, aka samu imanul imani. Daga nan sai aka samu ci gaba, zamanai wajen su Suyuɗi kenan sun zo, abubuwan mamaki. In ka ga littattafan da ya wallafa sai ka yi mamaki. Sannan aka ƙarni na tara kenan, da aka yi ƙarni na 10 har na 11, zamanin su almajiran su Suyuɗin kenan, mai wanda yake mai Lata'iful Minan, Sha'arani kenan. Shi kuma sai karamarsa ta zo abin mamaki. Idan ya zaitar da inda mutum ya yi alwala, sai ya ga ƙwayoyin zunubin mutumin naran nan. Annabi ya ce in ka yi alwala, to zunubanka na hannu duk ka zubar da su. In ka kurkura baki, zunubanka na baki duk ka zubar da su. In ka face, zunubinka na hanci ka zubar da su. In ka shafi kanka, zunubinka na ka ka zubar da su. In ka shafi kunne, zunubinka na kunne ka zubar da su. In ka wanke kafa, zunubinka na kafafuwa ka zubar da su. Wannan duk mun yi imani da su ne a imanance. Amma Sharani in ya tadda alwalar mutum sai gansu duk gaba ɗaya ga su ɗababbu, kamar yadda likitoci suke scanning su ga abin da yake cikin mace, gashi nan kuru-kuru a fili in sun yi scanning. Shi kuma haka ne yake scanning na ganin zunubai ma. To daga nan har aka kai 1200, 1200, an kai insanul imani kenan. Da aka yi 1213, sai aka samu hawan makamul khatmiyya. Hawan makamul khatmiyya, sai muka ji yana cewa bidayatuna nihayatul awliya al-arifin billah. Inda muka kada kafa za mu so mu tafiya, inda waliyan Allah duk gabaki ɗaya suka ce alhamdulillah, alhamdulillah, wuri ya ƙure. To nan ne suke so mu tafiya, su kuma masu wannan makami almajiran khatmu kenan. Ana nan ana tafiya, ana ta ci gaba, har abin ya zama kamun a zo kusa da wannan lokaci, sai Allah ya bayyana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sahibul faida. Sai muka ji yana cewa idza balagha al-ghulamu lana fidaman takhiru lahu al-mashayikhu sajidina. In yaro namu ne mu muka haife shi a walittaka, to shehunan malamai na waɗansu ɗariƙu sun gan shi sai sun faɗi sun masa sujjada saboda abin da Allah ya bashi. Ta haka wali wata take ta ci gaba kullum. To in ta zo katmiya dai ta ƙure kenan. Da katmiya ba wani abu sai makamin annabawa ne sama da wannan wurin. Yace menene?
Na'am, kamar rama
To saboda haka ne
kamar rama maskal badri yawma
wanda yake wannan matsayi ba wani waliyin da zai riski inda yake balle ya yi bege irin nasa.
Na'am.
Duk wanda ya nemi riskarsa, to ya nemi abin da yake haramtacce, mustahili, wanda ba zai yiwu ba. Kamar rawa maskal badr yawan bai kamar dai.
Mutumin da zai miƙa hannunsa ya ce zai kama farin wata, zai miƙa hannunsa ya kama farin wata, in fa zai yiwu.
رام أرض الأمس يوما وأيوما. نعم.
Kamar rama audar amsi yawan wa aiwa ba.
أرض الأمس يوما وأيوما.
Da wanda yake nema ya mai da jiya ta dawo yau kuma ta zama yau din, ba zai yiwu ba. To da haka ne kenan, ashe ma abun ne ba zai yiwu ba kawai.
نعم. كما رام درك الوصف أيضا قد أكثروا ولكنهم قد غادروا متردما.
Yawman qad aksaru, kamar rama darkar wasfi, kamar wanda yake nema da ya riski sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda mu muka riske su. Kamar
أيضا قد أكثروا.
haka malaman sun yi magana, sun yi yabo, sun yi yabo, sun sifanta manzon Allah, su ashafa ne, su hamziya ne, su ishiriniya ne, duk sun yawaita yaban manzon Allah. Amma kuma amma sun bashi a cike kamar ba ta komai ciki ba.
ولكنهم قد غادروا متردما. فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريم.
Fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi. Fa asartu, ni ɗin nan na zabi hubbal Mustafa, son annabi, duna ghairihi, ba son waninsa ba, son annabi na zaba, ba son wani annabi na zaba ba.
ولو أم كلثوم ولو كان مريم.
Falau Ummu Kulsumin walau kana Maryama. Idan dai mazaje hankalinsu yakan koma ga mata, ko mace mai suna Ummu Kulsum ko mace mai suna Maryam, abubuwan da suke kama hankulan mazaje kenan. To in dai mataye ne suke kama hankulan mazaje, ni kam na zaɓi son manzon Allah duna ghairihi, ba tare da waninsa ba.
فوالله ما في القلب حظ لغيره فغير رسول الله ليس لتعلم.
Cikin zuciyata ba wani rabo na wani, duk annabi ya riga ya cika zuciyar, ba wani da zai samu shiga cikin zuciyata. Babu rabon komai a cikin zuciyata, ba rabon kowa cikin zuciyata. Duk abin da zai zama Shehu Ibrahim ya so abun, sai kaga abun ya surantu da wata sura ta annabi sallallahu alaihi wasallama kamun ya ji daɗin abu. Ba wani rabon wani a cikin zuciyata sai annabi shi kadai sallallahu alaihi wasallam.
ليس لتعلم.
Babu, sai don kai ka sani babu rabon kowa a cikin zuciyata sai annabi shi kadai.
أشار إلى حسن فزال سرمدا وإجرى مسك الماء أمسك ملهما.
Idan kana so ka ambaci wasu daga cikin mujizozin annabi, wata rana balarabin ƙauye ya zo, annabi yana huduba, ya ce, ya Rasulallahi, dabbobi sun halaka, gonaki sun bushe saboda rashin ruwa, ka roƙi Allah ya babu ruwa.
نعم.
Annabi sai ya nuna hannunsa wajen sama, akwai wani abu mai kama da girgije, ma ba girgije ba ne. Da ya nuna nan da nan sai abun ya juye ya zama girgije, ya zama gajimare, ya zama ruwa, ya ta zuba har kwana 7. Fasara musarmadan.
نعم.
Da balarabin ya sake dawo ce, ya Rasulullah, yadda na roƙe ka dabbobi sun halaka, mutane sun halaka, gonaki sun bushe, yau ko gine-gine suna ta faɗuwa ana halaka, ka roƙi Allah ya ɗauke ruwa. Sai ya sake daga hannunsa ya ce, hawalaina la alaina. Nan da nan sai sama ta watsake, saboda an ba ruwan ilhama, sai ya ɗauke.
نعم. وإن قريشا عيبوه وصغروا وشق له ذا الجو بدرا معظما.
Wa inna Quraisha, Qurayshawa dangin annabi sallallahu alaihi wasallama, kazzabuhu, sun ayyabuhu, sun aibata shi, sun ce shi ba daga Allah yake ba, ba ma'aikin Allah ba ne.
أي عيبوه وصغروا.
Animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf aw unzila alayhi dhikrun bayna balwa. Suka.
Maganganu marasa kyau cewa annabi ba manzon Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne, sun aibata maganganunsa.
وصغروه.
Ba su girmama lamarinsa ba.
نعم. وشق له الجو بدرا معظما.
Abin mamaki, shuɗa lahu badru jawwan, a filin sama sai Allah ya tsaga masa farin wata saboda mujiza. Iktarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa yarawatan yuridu wa yaqulu sirrun mustamir. Allah ya tsaga farin wata kashi biyu, suna tafiya tare, suka ratsa duniya har suka faɗi suna tare saboda mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gani da idonsu.
وردت له شمس بعيد غروبها وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما.
Wa shuqqa lahu.
نعم. وشق له وردت له شمس بعيد غروبها.
Wa ruddat lahu shamsu bu'aida ghurubiha. Wato yana daga cikin mu'jizozinsa, rana ta faɗi ranar lahazabu, ta faɗi ba a yi sallar la'asar ba. Annabi ya ce rana ta dawo ba mu yi sallar la'asar ba, sai ta dawo sai da aka yi sallar la'asar sannan ta koma ta faɗi. Bu'aida ghurubiha, bayan ta riga ta faɗi.
وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما.
Lokacin da suka ƙiyarda suka ƙaryata, an zarar haƙƙun hukuman da suka ce laula unzila ayatu min rabbi, Allah ce awala yakfimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Wai da suke tambayan me yasa kai baka zo da mu'jizozi irin na annaba yan uwanka ba? Allah ce kaji wawaye, Qur'anin da yake karantawa fa ba shine babbar mu'jiza ba wanda tafi sandan Annabi Musa, wanda tafi raƙumin Annabi Salihu? Ga maganan Allah yana karanta muku, a garinku aka haife shi, yake faɗin tun ba halicci sama ba, tun ba halicci ƙasa ba, tun ba halicci kowa ba, yake fara muku filla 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 har kera jikin Adam, har kira mala'iku zo su yi masu sujada, har lokacin da Iblis ya aka lane shi, har lokacin da Adamu aka kai shi aljanna da matarsa, har lokacin da wani abu ya faru aka saukar da shi duniya, har lokacin da ya sauka duniya yana kwana da matarsa, sai cikin matar ya kumbura, suna ce Allah sa alheri, Allah sa alheri. Suka zo suka haifi mai kama da su, sannan aka ci gaba da haihuwa har lokacin da aka yi fada tsakanin dan uwa dan uwa, dan uwa ya kashe dan uwansa, ya rasa yadda ya da gawarsa, har aka turo hankaka guda biyu suka yi fada, ɗaya ya tona rami ya binne dan uwansa. Sai dan adam ya ce, "Ah, hankaka kawai ya fi ni wayo, gashi ya kashe dan uwansa ya san yadda ya da shi, ni kunna ta yawo da dan uwana." Sannan aka tona rami aka binne wannan dan adam. Gawa ta farko kenan, kabari na farko. Sannan annabi Muhammad ya ci gaba da ba da labarin annabawa, kowane annabi an aike zuwa jama'a kaza, ya ce musu kaza, sun amsa da kaza, da ƙarshe an yi kaza, an kawo dufa da ya halakar da kafuran annabi Nuhu. Bayan Allah ya ce yi jirgi ya ɗauki irin halitta, ya ɗauka. Duk Muhammadu yake gaya mutane, har aka zo aka yi sabon zamani, aka aiki annabi Hudu zuwa ga ada manya-manyan mutanen nan, sannan aka halakar da su da iska. Aka kawo mutanen Annabi Salihu, aka halakar da su da tsawa. Aka aiko Annabi Ibrahimu. Annabi ya ci gaba da yin maganganu dai har bayan mutuwa, abin da zai faru cikin kabari, filin kiyama, shiga wuta Allah ya kiyaye mu, shiga aljanna Allah sa da mu, zuwa gaisuwan fadan Allah, duk Muhammadu ya faɗa, kuma garin nan aka haife shi. Wannan kawai bai ishe ku mu'jiza ba, sai an tuna muku wani sanda. A danzal haƙun hukama, ai Allah ya saukar da Qur'anin da ya fi kowace mu'jiza. Kitabu kama ayatu.
وهزم أحزابا برمية كفه.
Ha.
وهزم أحزابا برمية كفه ويا عجبا من رميه هزما.
Ya mai takaffihi fa ya ajaban min hina hazza. Bai ishe ku ba, a wurin yaƙi ya ɗebi ƙasa ya yi jiba, jiban nan guda ɗaya ya cika dukkan idanun kafurai. Mamakin tafin ƙasa guda ɗaya an watsa ya makantar da taron rundunan kafirai. Ko da yake
رميه حين هزما.
Mamakin jefa ƙasar da annabi ya yi lokacin da ya rushe rundunar kafirai da jefan ƙasa dangi ɗaya.
هدى الله أقواما بنور خوارق وبالسيف البدر من كان أجرما.
Man kana ajrama adallahu aqwaman bi nuri sawariqin wa bil badri wa bis sayfi yadil badru man kana ajrama.
وبسيف البدر من كان أجرما.
Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam duniya ya tadda mutane iri uku. Ɗaya kamar mutanen da suke shiga wajen likita. Mutane in su shiga wajen likita ya duba sai ya rubuta yar takarda ce, ai abin naka mai sauƙi ne, ka je kemis ka sayi ƙwaya kaza, ka riga hadiyan kaza da safe, kaza da rana, kaza da yamma, ba wani damuwa, wannan an gama da shi. Ɗaya kuma in ya zo likita ce, a abin naka sai ka kwanta. Ya kwantar da shi, ya riƙa sukansa, ya riƙa ba shi ɗaci yana sha, yana wahal da shi, yana tsaga wani wurinsa, sannan ya samu ya ɗiɗɗinke wani wuri kafin ya sallame shi. Ɗaya kuma da ya zo sai aka ce, kai sai an yanke ƙafarka, kai sai an yanke sawunka. To wayannan guda uku haka annabi tadda jama'a. Waɗansu mutane kamar Abubakar da ya ce masa Allah ne ya yi, ya ce shi kenan na yarda, ba wata wahala, kamar shi wanda aka ce ka magani a kemis ɗin nan. Umar ko sai da aka sha gwagwarmaya da shekara 6 ana fama da shi, yana dukan sahabbai, yana maza musu. Shi ne ga wanda aka kwantar da shi aka yi ta sa masa allurai da tsaga wani wuri ɗin nan. Kamar su Abu Jahli kuwa, ai sai da aka yanke su aka zubar sa ga Ikrimatu ya zama musulmi. Kamar Amr ibn al-As, wato sai da aka kashe ubansa sannan shi ya zama musulmi. Khalid ibn Walid sai da aka yanke Walid aka yi jiwa da shi sannan Khalid ya zama mai lafiya. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da magana yake shiryar da mutane masu sauƙin lamari, amma waɗansu wa bis saifi ya dil badru man kana ajrama. Amma mutumin da ya zama ba mujrim ba ajram, to wannan sai an sare wani wajensa, wani wajensa yake samun lafiya. In an sare Abu Jahli an yi jifa da shi, Ikrimatu sai ya zama mai lafiya. In an sare Walid ibn Mughira sai Khalid ya zama mai lafiya. In an sare Asim Wa'ilin an jefar Amru sai ya zama gaba mai lafiya. Wa saifi ya badru man kana ajrama.
يهدي البدر نعم.
Wanda dai muguntarsa ta yi yawa, shi kam sai an hana takwabi an sare waɗansu wurare sannan sauran waɗansu wuraren su yi amfani.
يبيد علوما فائضات ومغنما يبيد جيوشا للضلال مرمرما.
Yufidu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fa'idan ulumin ilmomi na daga Allah, fa'idatin masu zuba, ilmomi daga Allah masu zuba daga fadan Allah, fa'idatin masu zuba. Yubidu juyushan lidalali aramarama.
نعم.
Idan kuma mutane miyagu ne sai ya halakar da su da runduna. Zama wansa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, amma duk da haka waɗansu ya kakkashe su ake samun waɗansu zama musulmi.
فأما هداه الأرض كرها وطاعة وعجب أرشد الكل عمما.
Fa amma hudahu yau, fa amma hudahu al-arda. Yau dai shiriyar manzon Allah ta gama duk duniya, ko ina ka sa kunnenka za ka ji rediyoyi suna karatun Qur'ani a duk duniya gaba ɗaya. Ana yabon Allah a cikin rediyoyin duk duniya gaba ɗaya. Ana kiran sallah a cikin rediyoyin duk duniya gaba ɗaya. Wato hudawu shiriyar manzon Allah amma ta riga ta gama duniya karhan wada'atar, ko kafirai sun ƙi ko sun so, shiriyar manzon Allah ta gama duniya.
نعم. فعرب وعجب أرشد الكل عمما.
Larabawa ne, ajamawa ne, arshidar kulle ya shiryar da su amma ma ya hada.
وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكر بالنبي معتمى.
Mu ma nan da muke can yammacin duniya inda wani annabi bai taba zuwa ba. Ƙasar Senegal ba wani annabin da ya taba
عم.
Aha. Gaba. Gaba.
وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم صالحون تكرما.
Ga munan alhamdulillahi an samu musulmi a ƙasar mu, muna can yammacin duniya, amma ga musulmi sun samu a ƙasar mu ko'ina da ko'ina. Final muslimuna wa indana
أئمة علم.
Ilmin. Ba maki ma cikin mu za ka samu shugabannin ilimi wanda kamar Makka ko Madina suka rayu ko Misra, ga muku nisan duniya mun samu shugabannin ilimi a cikin mu.
صالحون تكرما.
Salihan bayan Allah mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan duka karamci ne daga Allah, Allah ne ya ba mu.
وفينا رجال سابقون وعندنا للأقطاب ختم كنزا مطلسما.
Abu Aha.
نعم.
Wafina.
وفينا رجال سابقون وعندنا.
A cikin mu akwai as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, muna da irin waɗannan mazajen a cikin mu. As-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, muna da su cikin mazajen, tunda Annabi ya gaya Shehu Tijjani: ashabuka ashabi wa qara'uka fuqara'i talamizatuka talamizati kullum la yuzuni. To mu ne ko mutanen Shehu Tijjani din.
للأقطاب ختم أبو كنزا مطلسما.
A cikin mu akwai katmu na waliyai, a cikin mu akwai katmu na ƙudubai. Ma'anan katmu wani abu wanda yake shiga tsakanin wani abu da wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake Allah ya ajiye shi tsakaninsa da halittarsa, ya zama katmu, wato ba abin da yake wuce inda yake, shine daga shi sai Allah Ubangiji. Wani abu ba zai iya wuce shi ba, domin sai abin ya ƙone saboda jalalar Allah. Sannan da aka zo wajen tsakanin annabawa kuma da mala'iku da bayin Allah waliyai, sai aka sa khatmu, shine khatmul awliya'i, wanda yake wannan yana zama a huwiyatu, shi khatmul anbiya yana zama a huwiyatul lahuti ne. To da aka wuce annaba a alamul lahuti, aka komo alamul jabaruti, a huwiyatu alamul jabaruti aka samu khatmul awliya'i. Daga nan ba wani abu sai mala'iku. Daga mala'iku da aka wuce alamul jabaruti kuma aka komo huwiyatu na malakut, na aka samu khatimatul afradi wa khatimatul afradi fardan musamiya. To daga nan an zo huwiya ta nasutu kuma, to nan ne ake ajiye qubbul aqdabi, al-khalifatu anillahi, gausi, wanda yake kullum in ya mutu za a canjo wani, kullum in ya mutu za a canjo wani. Manzo Allah dai nasa permanent ne, kalmar auliya nasa permanent ne, khatimatul afradi nasa permanent ne. To amma wannan shi yake riko kullum, shi ne yake riko kullum, da ya mutu za a sa wani yanzu yanzu nan. Wani ma ba zai fi awa 3 ba, an naɗa shi awa 3 kwanansa ya ƙare kamar Nawawi. To muna da irin waɗannan duka, amma ga mu nesa da wurin saukan wahayi, muna can nesan duniya yamma, amma ga abin da Allah yake bayarwa duka ya ba mu, ya ba mu katmul lauliya a wajenmu, ya ba mu rijalun sabiquna a wajenmu, ya ba mu khatimatul afradi farda musami a wajenmu, tare da nisantan mu da Makka da Madina, muna can nesa, wani sahabi bai taɓa zuwa ƙasar mu ba.
أبو كنزا مطلسما.
Shi wannan katmul auliya ɗin nan kansa wani ajiya ne mutalsan wanda aka ɓoye shi, wato aka sa masa dalasin. Aha.
صلاة وتسليم على محمد وآل أصحاب الصراط مقومة.
Tsira da aminci su tabbata akan ɗaha Annabi Muhammadu kenan, Ahmadin Duk wanda ya bi hanya mustaqimi ya ƙarshen ta da Allah.
حرف الدال.
Harfin dali.
نعم.
Ko harfin dali, harfin dali, harfin laili. Harfin dali ne ko harfin laili? Alhamdulillah. Wala tulnaha law malatul mujallada. Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya da iyaka, kuma jin daɗin sa ba ya da iyaka. In mun dinga yi, mun dinga yi kenan. Ko muna da wani dare yadda yake jiran mu, wanda wannan daren jajiberin wancan daren ne. Gobe ne za mu yi maulidi na gaba ɗaya, na kowa da kowa a duk duniya ma gaba ɗaya. In Allah ya kai mu, muna fatan Allah ya kai mu. Allah ya muku albarka, Allah saka muku da alheri, shabab. Allah saka muku da alheri, Allah ƙara muku son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutum yake so, da wata ran zai zo ya ƙi shi, soyayya sai ta wuce, amma son Annabi kullum har abada ƙaruwa yake yi. Budurwar da ake kashe juna a kanta, ko matar da ake kashe juna a kanta, wata rana sai ka same ta ta tsufa, ta zama tsumman mutum, in ta wuce ma ba a jin kamshi, saboda an gaji da ita, duniya ta sallame ta, kuma ita ce ba wata bace. Haka mota wanda ake sonta, in an jima sai ka samu kashinta a juji an yar, yara suna tsinta suna sayarwa masu neman ƙarfe. Haka kuma duk da abin da ka ambata, in abinci ne mai daɗi, kamun jibi sai ka ga ya zama kashi, ba ka son ganinsa. Duk abin da ka ambata mai kyau. Haka kuɗi, kuɗin da muke da su ɗin nan yanzu, an kawo maka kuɗin da aka yi amfani da su shekara 30, ba za ka yi komai da su ba, ba mai so, sun tsufa, ba a son su. Komi mai wanda ake so lokacin soyayya za ta wuce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum sabo ne, kullum soyayyarsa sabuwa ce. Mu dai mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Allah ba shi son Annabi ya gode wa Allah. Duk wanda Allah bai ba shi son Annabi ba ya kuka da rashin rabonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce dukkan wanda yake son sa to ya bi Annabi. Wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Annabi ne Allah ya ce masa, je ka ka faɗi duk abin da ka faɗa na yarda ni na faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi ne kare Allah ce je ka ka ba da umarni, in ka ce a yi, a yi, in ka ce a bari, a bari, ni na faɗa. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Annabi ne fa Allah ya ce masa, ko ka gaisa da mutum ya yi maka mubaya hannu da hannu, to ni ne na kama hannun mutumin ba kai ba. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Allah yana kira kowane annabi da sunansa, ba kuma an tube shi ba, annabtan na nan, manzancin na nan, amma sai kira da dingaramin sunansa. Kaji Allah ce ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Lutu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Dawudu, ya Zakariya, ya Harunu, ya wane ne, kowane annabi ya wane Allah ke kiransa banda Annabi Muhammad. Don ya girmama shi, ya nuna mana girmansa, mu ma mu girmama shi. Ya yake cewa, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu, saboda mu girmama shi. Saboda haka duk wanda aka zare masa son Annabi a zuciyarsa, an lalata shi, bai da wani amfani, bai da wani amfani. In ba haka ba, ka ji waɗansu mutane wanda na ji labari wai an yi taro, amma suka ce ku ƙi mauludi, bai ma ya ce ku ƙi maulidi ba, ku ƙi mauludi, ku ƙi mauludi, ku ƙi mauludi. Kun san abin da ake kiransa mauludi? Annabi kenan fa. Maulidi Bai soma shan mama ba, tun bai soma shan mama ba. Wa wahayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Sai da aka bi shi filla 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 filla, har lokacin da aka tsince shi gidan Fir'auna, har lokacin da aka nemo masa masu shayarwa ba samu ba, bai yarda ba, sai da aka kawo uwarsa, sannan ya karba, ana biyan ta lada, tana shayar da shi. Ya girma gidan Fir'auna, har ya ɗan ƙaramin saurayi, har ya zama saurayi. Da ya zama saurayi, abin mamaki, zai raba fara, sai ya ture abokin faran, wancan abokin faran sai ya faɗi ya mutu. Kafiri ne kuma. Annabi Musa ya ji tsoro, ya ga dai ya kisan kai, sai ya ce, fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Qala hadha min amali shaytan, innahu aduwwun mudillun mubin. Ya Ubangiji na, wannan abu da ya faru gare ni fa aikin shaitan ne. Faghfirli, Allah kai mini gafara. Fa ghafara lahu, sai Allah masa gafara din kuwa. Yace Musa, wanda ka kashe din ai ba da gangan kashe shi ba, kuma kafiri ne ba musulmi ba, tunda ka nemi gafara na yi maka gafara. Duk da haka mai yake faruwa? Sai da Annabi Musa ya yi gudun hijira na shekara 10 saboda kashe kafirin nan cikin kuskuren nan. Saboda haka mutane su ji tsoron kisan kai, mutane su ji tsoron kisan kai da zubar da jinin ɗan adam. Kun ji annabin Allah mursali ulul azmi, sai da ya gudun hijira na shekara 10 akan ya kashe kafiri ma cikin kuskure. Waja'a nafsu rajulin sai qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj innaka minan nasihin, inni laka minan nasihin. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Ya gudu ya bar garin, zuciyarsa na ta ina za a kama shi, ta ina za a kama shi. Yana roƙon Allah na ce rabbi najjini min alqawmi zalimina. Da ya je ya sa da Annabi Shu'aibu ya ce masa gaskiya abin da ka roƙa Allah ya karɓa, najauta min alqawmi zalimina. Saboda haka mutane su ji tsoron kisan kai, ku ji tsoron kashe rai. Kun ji da annabin Allah ma ya kashe kafiri cikin kuskure, ya nemi gafaran Allah, Allah ya masa gafara, amma duk da haka ba ƙyale shi ba, sai da ya gudu hijira ya bar garin su Misra, ya bar mahaifiyarsa, ya je shekara 10. Yana dawowa ma aka ba shi aika, ya ce Allah fa ina da laifi a gari, inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtuluni. Na yi kisan kai ne fa, yanzu da gani na ba maganan isar da aikanka ba, kashe ni za su yi saboda na musu kisan kai. Saboda haka jama'an musulmi, don Allah a ji tsoron kisan kai, abu ne mai muni wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ji dai an karanta tarihin Annabi Yusuf cikin aya 111. Kun ji dai an karanta tarihin Musa tun ran da aka haife, tun bai soma shan mama ba, har aka gama rayuwarsa gaba ɗaya, har ya rasu, har ɗan uwansa Haruna ya rasu a cikin tihu, sannan aka ci gaba da faɗin bayanan Bani Isra'ila bayansa. Annabi Isa, uwarsa Maryam tun tana ciki ake tarihinta, don saboda tarihinta ya jawo tarihinsa shi Isa. Kakarsa ta samu ciki, sai mijinta ya rasu. Tana da ciki, mijinta ya riga ya rasu, ta ce, Allah na maka alkawari abin da yake cikin nan na in na haife shi kar ya min komai, ya zauna wajen masallacin Kudus ya maka hidima. Ta haifi abin sai ya zama mace. Sai ta ce, ai Ubangiji, ga alkawarin da na yi maka, ga kuma abin ya zama mace. Allahu akbar, wa laysa dhakar kal-unsa. Wa inni sammaytuha Maryam, amma na sa mata sunan Maryam, baiwarka mai bauta maka. Aka ci gaba da tarihin da wannan yarinya da aka haifa bayan an yi zaɓe wanda zai raya ta ya ci zaɓen. Sannan aka zaunar da ita masallaci, ta zama budurwa, sai kawai ga haihuwa. Ta kama kai tana kuka, Mamaki, ina ka samu wannan laqad ji'ta shay'an fariya. Sai shi a tambaye shi, aka tambayi Isa ran da aka haife shi, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wassalamu alayya yawma. Isa ya ta magana ran da aka haife shi, kuma aka ci gaba da yi mana bayanin Isa nan na rayuwarsa na shekara 33. Duk ana karanta mana maulidin Annabi Isa, har abin da ya faru a bayansa duk an karanta mana. Kai, Allah yana ambata wa Annabi, watlu alaihim naba Ibrahim, karanta musu labarin Annabi Ibrahim, watlu alaihim naba Nuhu, karanta musu labarin Annabi Nuhu, watlu alaihim naba abna ya bil haqi, karanta musu labarin ya'yan Annabi Adam guda biyu. Kai ba ka so a karanta maka labarin Annabi Muhammadu don gaba da shi, don ƙiyayyarsa? Saboda haka duk wanda baya son maulidi, Annabi ne baya so, ko bala'i ne ya same shi ya shiga cikin zuciyarsa, ya sa masa ƙiyayyar Annabi, shi yasa baya son Annabi. In ba haka ba, in dai da Qur'ani zai karanta, zai karanta maulidodin annabawa, har wanda ba annabawa ba. Wazkuru fi kitabi Musa, wazkuru fi kitabi Ibrahim, wazkuru fi kitabi Isma'il, wazkuru fi kitabi Idris, wazkur abdana Dawud zalaydi, wazkur abdana Ayyuba, wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub al-aidi wal absar. Duk ana karanta, ana yana ba da umarni a karanta labaransu. Kai ba ka zo a karanta maka labarin Annabi don ƙiyayya. Allah kiyaye. Saboda haka Fulani muna ce fewi laƙi ita yaba. Duk wanda ya ƙaryan ɗingishi, in ya ga abin tsoro zai miƙe a guje. To wai abin tambaya nan, wa'annan ɓangare sun ce wa'annan ɓangare kafirai ne, wa'annan ɓangare ma suka ce wa'annan ɓangaren kafirai ne. To yanzu an haɗu an zama ɗaya, waye musuluntar da wani? Ko a kafircin aka haɗu, waye musuluntar da wani? Saboda haka a daina ƙarya wa addini. Addinin nan ba kayan ƙarya ba ne, ba kayan jahilci ba ne. Kuma a face a zagi mutane a ce musu kafirai, in buƙata ta so a ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. In kuma malami akramakallahu, akramakallahu. Addini ya zama kayan wasa kenan. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Wannan bala'o'i da suke sauka, Allah ya yi mana su. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarkan wannan wata mai daraja, Allah ya yi mana bala'i cikin Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya zalunci, Allah ya taimaki adalci, Allah ya taimaki musulunci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina tsammani za mu tsaya a nan ko ba masu aiki su ci gaba da ayyukansu. Allah ya saka muku da alheri, Allah muku albarka, Allah biya muku.
Neman taimako na gwamnati. To da aka yi takardar ba a samu gwamnan ba, wanda aka samu da aka ba shi takarda, ni ƙaramin kafiri ne, babban kafirin yana Abuja. Ba haka suke faɗa ba? Suna ce Rabaran Isa ko a masallatayensu? Ba masallatayensu ba haka suke faɗa ba? Rabaran Isa ko? To kuma ina za ka yi taron ku na musulunci, ina ruwanku da Rabaran Isa? Wanda aka yi masa takardar neman taimako din sai ce, to ni ƙaramin kafiri ne, babban kafiri yana Abuja, ba zan sa hannu ba sai ya dawo. Shi ko da ya dace ai gaskiya ne, kun ce mu kafirai ne, ku ne musulmi, to me za ku nema a wurin mu na taimako tunda kun ce mu kafirai ne? Za kama suna, su kama suna, su kama sunan jam'iyya, duk wanda ya zaɓi PDP ya zama kafiri. A'a, saboda rashin sanin addini da rashin sanin tsarin zamani. Da an san addini ba za a faɗi haka ba. Addini yana da yarjejeniyar zaman lafiyar lakum dinukum waliya dini. Duk ƙuri'ar da ɗan Najeriya ya jefa guda ɗaya tak, to ta zaɓi musulmi, ta zaɓi kafiri. Domin dole ne in shugaba musulmi ne, mataimakinsa ya zama ba musulmi ba. Ƙuri'a ɗaya ko take zaɓen su. Ƙuri'ar da muka jefa muka zaɓi Umaru, ba ita ce ta zaunar da Goodluck ba bayan mutuwan Umaru? To saboda haka ba su san addini ba, su san tsarin duniya ba. Duk wanda ya ce wanda ya jefa kafiri ƙuri'a ya zama kafiri, ai bai san addini ba. Kenan yanzu dukkan Kiristan da ya jefa musulmi ƙuri'a ya zama musulmi kenan ko baya sallah? Zan nanata. Sun ce duk wanda ya jefa kafiri ƙuri'a ya zama kafiri. Akasi kenan, ashe duk Kiristan da ya jefa musulmi ƙuri'a ya zama musulmi kenan ko baya sallah? Wannan ba san addini ba, ba san zaman lafiya ba. Suka yi ta huɗuba a masallatayyansu, kowa ya zaɓi PDP ya zama kafiri, kowa ya zaɓi Rabaran Isa ya zama kafiri. Suna ɓata sunayen mutane saboda rashin mutunci. To ai mai gaskiya, mai gaskiya ne. To kun ce musu kafirai, me ne na neman taimako kuma a wurinsu na addinin ku? Allah ya kiyaye mu. Ba muna yin haka don cin mutuncin waɗansu ba ne, a muna mai da maganar ne abin da ya faru muke faɗa. Allah ya kiyaye mu. Magana suke tattaunawa a namu da muka ce da a zaɓi ɗan Izala gara a zaɓi Kirista, muna da hujjar mu. Da a zaɓi ɗan Izala gara a zaɓi Kirista, muna da hujjar mu. Kirista baya ɗaura lasfika a cocinsa ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi iyayenmu. Ko kun taɓa ji? Babu. Kirista baya ɗaura lasfika a mota yana yawo, yana zagin Shehu Tijjani, yana zagin, bai ma san Shehu Tijjani ba shi Kirista. To, wanda bai zagi Shehu Tijjani ba, bai zagi iyayenmu ba, ko a cocinsa, ko a motarsa, wannan ko yana zagin Shehu Tijjani mu a mota, yana zagin Shehu Tijjani a wurin da yake sallah. Idan sun nemi abu a wurinmu, ya zama dole sai mun ba ɗayansu, wa za mu baiwa? Wanda baya kafirta iyayenmu, in ya ga mu ya ga musulmi, in ya ga iyayenmu ya ga musulmi, in ya ji sunan shehunanmu baya zagi, to wannan shi za mu jefa masa ƙuri'a, Kirista kenan, maimakon wanda sai ya ga mun yi sallah ya ce mana kafirai, sai ya ga iyayenmu sun yi sallah ya ce musu kafirai. Saboda haka abin da muke faɗa mu muna da hujja a kai, su ne abin da suke faɗa ba su da hujja. Sai sun gaya mutane kafirai, in sun ci zaɓe su dawo gindinsu suna neman taimako. Allah kiyaye mu sharrin munafurci. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
Allah ya sanya albarka kamar yadda Allah ya sa Shehu ya sa wa wannan wuri albarka. Muna fata Shababul Faida za a dage, a jure, a ɗora wannan abu kar ya sake karyewa kamar yadda masu addu'o'i duka suka yi. Shehi ya yi mana addu'a zai tashi, kuma za mu kira mai rera diwanin nan ya rera mana wannan harafi yayin da shehi yake fita. A Saminaka, bismillah.
Ya ƙoƙari ya bar filin, ya koma ta bayan fili ya zauna da Allah. Da Allah wanda ya san dai dukkan ba wanda bai san baya aiki a cikin fili, ya yi ƙoƙari da Allah ya samu waje ya zauna da Allah. Akwai sauran jawabai insha Allah. A taimaka da Allah. Da Allah kowa da kowa ya ƙoƙari ya samu wajen zama da Allah. A samu a zauna da Allah, a samu a zauna. Insha Allah akwai sauran bayanai da Allah. Akwai sauran manya-manyan baki wanda kowa da kowa ya san irin bayanansu. Insha Allah. Da Allah ya ƙoƙari a ji a zauna guri guda. A zauna, taimaka da Allah, ku lura da fitilun nan da Allah. Fitilun nan suna ta faffashewa ana yadda su, da Allah ya yi ƙoƙari. Kowa da kowa ya samu ya je ya zauna ya ji sauran programs ɗin. Da Allah wannan zikiri da ake yi, kowa ya ƙoƙari ya amsa. Kowa da kowa ne ake buƙatar ya amsa. Wannan zikirin da ake yi, dukkan masoyin manzon Allah ya amsa. Wannan zikirin da ake, dukkan masoyin manzon Allah ya amsa shi. Kowa ya je guri guda ya zauna, kuma dukkan masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah su amsa wannan zikiri. Kowa da kowa ana buƙatar kowane mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa. Da Allah dukkan masoyan
خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Waje ya zauna. Waɗanda muna marhaba lokacin Shehu yana cikin gabatar da maulidi. Gaba da zuwa.
Gobe a maulidinsa gagaruma wadda da a gabatar a Babangida Square kamar yadda aka saba. Kamar yadda aka ce, ba wai an tashi ba ne. Akwai shauran almajiran maulanmu a sha tare da mu a wannan fili. Su ma da su yi mana maimai na abin da maulanmu sha ya gabatar mana a wannan fili. Akwai huɗuban Maulana Ashek Ibrahim Inyas radiyallahu anhu gagaruma wadda take mai ban mamaki, wadda ta ƙunshi gwalagwalai na ma'anoni, wadda ɗaya da manyan malamai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله.
صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa zan karanta wata huɗuba ta Sheikhul Islam Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Wata huɗuba ce kamar yadda suka faɗi wanda take da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya saba duk shekara idan aka yi taron maulidi yakan ba da wato wani sako na musamman wa dukkan jama'an da suka taru a wannan taro. Kowa yakan tafi gida da irin wannan tsaraban a tsawon shekara ta ishe shi ya yi ta maimaita abubuwan da ya je a cikin wannan huduba. Bayan Maulana Sheikh Ibrahim ya yi bayani game da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma cike yake da darasi na rayuwa na ɗan adam. To har yanzu akan rubuta waɗannan irin hudubobi shekara-shekara. Duk shekara Maulana Sheikh Ibrahim Kaula yakan rubuta, waɗansu ma akan wazza'a kowa ya koma da shi a hannunsa domin ya zama wata tsaraba wanda kowa ya tafi kudurinsu ko ƙasarsa zai ci gaba da yaɗa ita wannan huduban saboda abubuwan da ta kunsa. To ɗaya daga cikin irin waɗannan hudubobi akwai wata huduba wanda Maulana Sheikh Ibrahim Kaula ya yi yau wajen tsawon shekara 53 ya yi wannan huduba. Kuma ya yi ta ne game da munasaba da irin wannan taro na maulidi radiyallahu anhu. To ganin cewa wannan maulidi, sunan waɗanda suka shirya wannan maulidi wata ƙungiya ce da ake kiranta Shababul Faida, kuma Maulana Sheikh Ibrahim Kaulakh shine sahibul Faida. To saboda haka kuma Maulana Sheikh Tahir Bauchi ya karanta mana ko ya fassara mana diwani wanda ke kunshe da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ita wannan hudubar ita ma tana da munasaba, kamar ci gaba ne ko kuma wasu tsokaci ne cikin bayanai wanda Maulana Sheikh Tahir Bauchi ya yi. Saboda haka shine da aka ɗora mini sai na ga ya kamata in zo da wannan hudubar a rubuce don haddace ta zai wahala ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa, wannan huduba yau tana da tsawon shekara 53, domin an yi ta ne hijira na da shekara 1380, a hijiran boko kuma 1959. An yi ta ne a garin Kaulak a irin wannan taro na maulidi. Maulana Sheikh Ibrahim, ya kamata 'yan uwa don Allah a kasa kunne, za a ji irin kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa irin hikimomi da irin saƙo wanda da kuma irin yadda Shehu Ibrahim ya ƙara rayuwarsa wajen shiryar da al'ummar musulmin duniya a koyaushe. Kaɗan daga ciki idan aka saurara za a ji kuma irin yadda yake lugudan wato kalmomi, wato ka ce balaraben da ko balarabe ne ɗan larabawa wanda aka haifa a Saudiya ko kuma a Masar ko kuma a ɗaya daga cikin ƙasashen larabawa, yadda yake wasa, ba wai wasa ba, wato lugudan kalmomi irin na larabci. Ya fara da wannan hutuba yana ce: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yace: alhamdulillahi allazi khassana bil mukhtar wa kafana bi ikhtiyarihi kull ikhtiyar, faqala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Bari ku ji saja'i, ukhrijat lin-nas, ayoyin ma tukunna. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas, ukhrijat lin-nas, shuhada'a 'ala an-nas. Yau kenan. Tafaddulan min al-malik al-wahhab alladhi laysa bighafil wala nas, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun wala nu'as. Wa salatu wassalamu ala hadha an-nibras afdal nabiyyin wa rasulin bila taraddudin wala waswas, wa ala alihi wa sahabatihi alqadati al-aqyas. Wa ba'd. Wannan shimfiɗa dai Shehu yana bayan ya kawo ayoyi, shimfiɗar huɗu bayan ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya yi wa annabi salati, sannan kuma ya yi iktibasi da ayoyin da na karanta, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance ku ne mafifita cikin al'umman da aka fito da su a bayan ƙasa ga mutane. Sai ya kawo wata aya kuma ya ce: wa kazalika ja'alnakum
Wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. To sai ya ci gaba da cewa tafaddulan, wannan daraja da kuka samu falala ne daga Allah, minal malikil wahhab, daga Allah mai sarauta ɗin nan mai yawan baiwa, Allah zai laysa bi ghafilin wala nas, ba mai rafkana ba ne, ba mai mantuwa ba ne. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun wala nu'as, babu bacci gare shi, babu gengedi, baya bacci baya gengedi. Tsira da aminci su tabbata ala hazan nibras, bisa wannan fitila mai haske, wa ala alihi wa sahabatihi alqadatil aqyas. Shehu kenan. To sai ya ci gaba da bayani, ya ce bayan waɗannan shimfiɗa da ya yi, in ji Shehu, fa inna Allah ta'ala bi hadha al-eid sanawi, Allah subhanahu wa ta'ala da albarkacin wannan idi wanda ake shekara-shekara. Wani idi kenan? Idin maulidi. Li ahli mahabbati sayyidil awwalina wal akhirin, idi ne wanda ta samu ake yin ta ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi shine shugaban mutanen farko da na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. To a sakamakon wannan idin, Shehu ya ce aujada lana mu'tamaran, wannan idi ya sama mana wani damuwa wanda muke wani taro, yajma'una ma'a ahbabina, taron da yake haɗa mu tare da masoyanmu a dukkan bangarori na duniya, inji Shehu. Min al-mashriqi ila al-maghrib, an haɗa taro daga gabar zuwa yamma, wa shimali ila al-junub, kudu da arewa. Shehu ya ce bal wa min al-ardi ila sama, a'a, waɗannan masoyan daga ƙasa ma har sama, don jama'ar mala'iku da aljanu duk gaba ɗaya sukan halarci irin wannan taro na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ci gaba da bayani cewa domin masoya akwai mutane, akwai aljanu, akwai dabbobi, akwai jamadat, abubuwan ma da ba su da rai, duk masoyan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Farihan bil habibil muqarrab, mukan taro ne saboda farin ciki da wannan masoyi abin kusatarwa zuwa ga Allah, wa ta'ziman wa ijlalan lahu sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu ya ce to wa min ajlil mahabbati, saboda wannan soyayya wanda ta haɗa mu muke maulidi, wa taqarrubi, saboda kusaci zuwa ga Allah, Shehu ya ce fa ara annahu min alwajib, ina ganin wani abu ne wanda ya zama tilas, almu'akkad alayya, wanda ya zama mai ƙarfi, wajibi mai ƙarfi a kaina, an aza alakum ma la budda minhu lakum fi sabili suluki wa tarbiya. Ina so in kawo muku wani tsari ko wani bayani wanda zai inganta sulukin, wato suluki tabarkin rayuwa na addini, wa tarbiyyata, da kuma tsari na tarbiyyar rayuwa. Ina so in kawo muku wani abu wanda zai muku amfani. Shehu ya ce awwalan, da farko, inji Shehu, ya ce kowane musulmi, musamman waɗanda muka haɗu a waɗannan gurare, tasihul iman, dole mu inganta imanin mu, ji Shehu. Al-iman billahi allazi lahu mulku samawati wal ard, mu inganta imanin mu ga Allah wanda mallakan sama da ƙasa duk nasa ne. Lam yattakhidh sahibatan wala waladan wala sharikan wala zahiran wala waziran. Allah bai da abokin tarayya, ba da wani waziri mataimaki cikin ayyukansa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Wa huwa wahdahu, shi Allah shi kadai shine al-ilahu fi sama, Allah ne a sama, shi kadai ne Allah a sama. Wal ilahu fil ard, kuma shine Allah a bayan kasa, inji Shehu. Wa huwa al-muti, Allah shine mai bayarwa, al-mani'u mai hanawa, al-muzillu mai kaskantar da wanda ya ga dama, al-khafidu mai saukar da darajar wanda ya ga dama, ar-rafi'u mai ɗaukaka matsayin wanda ya ga dama, al-hayyu raye, al-qayyum wanda ya wadatu da zatinsa, Allah kenan, al-qadiru, al-muridu, al-mutafarridu bil qidam wal baqa subhanahu wa ta'ala, wal ilmu wal haya was sam'u wal basar wal kalam, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin al-qarib, wa huwa aqrabu ila kullina min hablil warid, fa'alun lima yurid, la yahwihi zamanun wala makan, wa huwa bi kulli shay'in muhit, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Wannan hukumar Shehu ne. Laysa Ke kama da Allah, saboda Allah yana cewa kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Fa anzala Allahu al-kitaba al-mu'jiz. Allah shine ya sauko da wannan littafi gagarau. Kullu in istama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-qur'ani la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Da dukkan mutane da aljanu za su haɗu waje ɗaya a ce su kawo wani littafi mai kama da wannan alkur'ani, ba za su iya kawowa ba ko da sun haɗu sun taimaka wa juna. Allah a Shehu ya ce fahadana min ad-dalala, Allah ya shiryar da mu daga bata, wa anqadhana min al-ummi, ya samar da mu daga makanta, wal jahala, da jahilci, walhamdulillahi rabbil alamin. Abu na biyu, bayan Shehu ya yi bayani wajen dasa aƙida da sanin Allah, sai ya ce abu na biyu itqanul ibada. Ina kira ga kowane ɗaya daga cikin ku ya zamo ya kyautata ibadarsa kamar yadda Allah yake so. Itqanul ibada lillahi, gyara ibada a yi tsakani da Allah, bil ikhlasi, a yi ibadan tsakani da Allah, kama amarana, kamar yadda Allah ya umarce mu, yana cewa ma umiru illa li abdullahi mukhlisina lahu din. Mutane ba a umurce su ba sai su bautawa Allah su tsarkake masa addini. Shehu ya ce fa innal imana, idan baka san menene imani ba ko kuma yaya imani yake ba, inji Shehu, ya ce qaulun bil lisani, abinda ake kira imani wani abu ne wanda ake faɗa da harshe, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tasdiqun bil jinan, kuma ka gaskata Allah a zuciyarka, wa amalin bil arkan, kuma ka yi aiki da gaɓoɓinka bisa umarnin Allah. Wannan shine imani. Yazidu wa yanqus, wannan imani yakan karu yakan ragu, yakan karu saboda karuwan kyawawan ayyuka, yana raguwa kuma saboda raguwan kyawawan ayyuka. Wa min alamatil iman, Shehu yace yana daga alaman da za a gane cewa mutum mai imani ne, an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, ka riƙa so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Abu na uku, in ji Shehu, wanda nake so in dasa a zuciyoyinku ya ku waɗannan jama'a waɗanda kuka halarci wannan taro, almunafasatu fi muhabbati rasulillah, ku zama kuna gasa wajen soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda waɗannan matasa suke gasa wajen soyayyar manzon Allah, amsa kiran Shehu ne sallallahu alaihi wasallam, li'annahu habibullah, domin manzon Allah masoyin Allah ne, yana son Allah, Allah yana son sa. Faman ahabba Allah haqqan ahabba abdahu wa habibahu, wanda yake son Allah so na hakika to dole ya so bawansa, ya so masoyinsa. Wa ma'rifatu hayatihi, ya san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa siratahu, kuma dole ya san wato tarihin rayuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan baka je makaranta ba, baka zo wajen maulidi ba, yaushe za ka san tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun ga wannan ɗaya ne daga cikin fa'ida kenan na taro da muke yi na maulidi. Wa akhlaqihi, dole mu san halayen manzon Allah, saboda waɗannan sanin tarihin rayuwarsa da halayensa min akadil ashiya, yana daga cikin mafi ƙarfin al'amura da ake buƙata a sani. Abu na gaba, Shehu yana cewa wa amalul maulid, taron maulidi da ake yi, in ji Shehu, nastanbituhu min al-ayatul karima, za mu samo ta ne daga ayan Alqur'ani mai girma inda Allah yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'ada. Ko ba yaushe ya Rasulullahi muna gaya maka kissoshi da tarihin na annabawa don mu samu mu nutsar da zuciyarka don.